Zaɓi cancanta, wannan shine abin da shari'ar Musulunci ta zo da shi. Idan mahaifinka ya tsaya takara, idan bai cancanta ba waninsa ya tsaya, ka zaɓi wadda ya cancanta. Idan masoyinka ya tsaya takara amma bai cancanta ba, ka zaɓi wadda ya cancanta, domin kuri'ar da za ka kaɗa, muna da yaƙini ranar alkiyama Ubangiji zai tambaye ka don me yasa ka kaɗa ta.
رأيتك تهوى غياب البصر.
Wadda ya yi zaɓe, ya kaɗa kuri'a, ya yi mubaya'a, ma'ana ya nuna goyon baya ma wani shugaba ko jagora don abin duniya, to ya yi asara.
وحسب الوفاء.
Hadisi ne al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi, hadisin Abu Hurairah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah." Annabi ya ce akwai waɗansu mutane guda uku da kwata-kwata Allah ba zai saurare su ba a ranar alkiyama, Allah ba zai yi magana da su ba a ranar alkiyama. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai yi dubi zuwa gare su ba, dubi na jin kai da rahama. Wala yuzakkihim, sannan Allah ba zai tsarkake su ba, domin akwai laifuffukan da za ka tafi gaban Allah suna ƙarƙashin mashi'a, in ya ga dama ya yafe, in ya ga dama ya maka azaba. Ya ce to waɗannan mutane guda uku idan sun zo a ranar alkiyama, Allah ya ce ba dan musu afuwa akan laifuffukansu. Annabi ya ce wani mutum ne a dokar jeji yana tafiya, akwai ruwa a goransa ya sha ya rage, akwai sauran ruwa a jarkarsa, sai ya gamu da ɗan uwansa musulmi a dokar jeji a cikin kishi, ya ce ya san mishi ruwan, ya ce ba zai bashi ba. Annabi ya ce wannan mutumin da ya hana ruwan, kwata-kwata ranar alkiyama Allah ba zai magana da shi ba, ba zai dube shi ba, ba zai tsarkake shi daga laifuffukansa ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama. Annabi ya ce da mutumin da ya sayar ma wani mutum kaya bayan sallar la'asar, ya rantse wa ɗan uwansa kwastomansa da Allah cewa wallahi farashin kayan kaza ne, shi ma ya saro kaza ne, shi ma bai same shi a kaza ba. Kwastoman ya gaskata shi, ya sayi kayan a haka, alhalin ƙarya ya ma kwastoman, ya cuce shi. Annabi ya ce kun ga wannan mutum, kwata-kwata Allah ba zai yi magana da shi ba ranar alkiyama, ba zai yi dubi zuwa gare shi ba, ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi ranar alkiyama. Annabi sai ya ce na uku, annabi ya ce da mutumin da ya goyi bayan wani shugaba, amma ba abin da ya sa ya goyi bayansa sai don neman wani abin duniya. Malam Al'amin, idan ka kaɗa kuri'arka, ran da za ka kaɗa kuri'arka har ‘ya'yana ka sallama su. Idan ƙasa ce, al'ummar ce duka. Idan jiha ce, al'ummar duka ka mika da kuri'arka. Idan local government ne, wannan ƙaramar hukumar duka. Idan wani yanki ne, duka wadda ke ƙarƙashin wannan yankin, kuri'ar kan ta nuna ka sallama, ka amince da naka da ba naka ba, duk ka ɗora musu a kansu. Da mutumin da ya goyi bayan wani shugaba amma ba abin da ya sa ya goyi bayansa, annabi ya ce sai don neman abin duniya. Idan ya bashi abin da dama ya sa ya goyi bayansa don shi, sai ya gamsu, ya mara kuma ya yaba. In kuma bai bashi abin da yake son ba, to ko ya goyi bayansa, annabi ya ce zai dawo ya ci gaba da adawa da suka da kuma nuna bacin ransa. Idan iya musifar da take cikin zaɓen wadda za ka zaɓa don abin duniya shine Allah ranar alkiyama ba zai yi magana da kai ba, Allah ranar alkiyama ba zai yi dubi gare ka ba, Allah ranar alkiyama ba zai yafi maka laifukan ka ba, Allah ranar alkiyama zai ɗanɗana maka azaba mai raɗaɗi. Ai kuma duk daren daɗewa da mu haɗu da Allah. Akwai riba cikin siyasar abin duniya? Za ka yi mishi mubaya'a ne saboda ya cancanta ka mishi mubaya'a. Za ka goyi bayansa ne don ya cancanta ka goyi bayansa, ba don motarsa ba, ba don filinsa ba, ba don mashin ɗinsa ba, ba don wani abu na rayuwar duniya da zai ɗauka ya baka ba. Ni dai abin da na yarda shine duk daren daɗewa akwai ran da za mu je mu haɗu da shi Allah wadda ya aiko annabi da wannan sako. Cancanta addini ne ko ba addini ba ne? Addini ne. Cancanta addini ne. A tsakanin sahabbai ma ana duba wa ya fi wani. Cancanta addini ne. Al'ummar da take zaɓen shugaba mai mutunci, wadda ya san ya kamata, wadda yake kishin al'ummar, yake kishin addinin, yake kishin ci gaban al'ummar, wadda yake da kima, yake da gaskiya, yake da amana, ba maciyin amana ba, ba makaryaci ba, wannan al'ummar ita ce ta san ciwon kanta. Al'ummar da take zaɓen shugaba saboda shugaba ne mai mutunci, ta zaɓe shi ne saboda ya cancanta, ta zaɓe shi ne saboda mutum ne da ya san ya kamata, ta zaɓe shi ne saboda mutum ne mai gaskiya, ta zaɓe shi ne saboda mutum ne mai amana, ta zaɓe shi ne saboda kishin al'ummar ne a gabansa, ba kishin kansa ba. Al'ummar da ta waye haka take siyasa. Amma wadda suke rayuwa a cikin ƙauyanci ko gidadanci ko ƙadadumanci, tumasanci ko bambaɗanci, su ne suke zaɓe don abin duniya. Ƙauyanci ne ka yi zaɓe don mota, ƙauyanci ne ka yi zaɓe don fili, ƙauyanci ne ka yi zaɓe don mashin, ƙauyanci ne ka yi zaɓe don wani abin duniya. Wannan ananiya ita ta jefa al'ummar mu a halin da muke ciki. Ita ta jefa al'ummar, saboda ba mu da kishin al'ummar. Kowa tarbiyyansa kansa. Idan zai samu, to zai ba da duk abin da zai iya bayarwa na lokacinsa da basirarsa domin shi ya samu. Saboda haka yau aka wayi gari, doctor, idan wani ya je ya ci fili na na gona ko na gida taku 3, sai mu shekara muna shari'a da shi a kotu. Ya ɗauki lauya, in ɗauki lauya. Wannan shari'ar akan na ƙwato gona na ne ko na ƙwaci taku 3 ko 5 da ya ci a gidana. Amma in zai cuci jihar ko ƙasar bai dame ni ba. Tare da cewa an ramma kaga gidanka, na rantse da Allah, duk kariyar da kake so ka ba mai gidanka, in anguwanka bai samu tsaro ba, ƙarya ne gidanka ya samu tsaro. Idan garin nan bai zauna lafiya ba, ƙarya ne gidanka ya zauna lafiya. Idan jihar bata zauna lafiya ba, ƙarya ne garinka ya zauna lafiya. In ƙasar bata zauna lafiya ba, ƙarya ne jihar ka ta zauna lafiya. Ashe ɓata lokaci ne. In dai zan tsare gidana, zan katange gidana, zan yi faɗa akan gidana, sannan a ce al'ummar kuma babu ruwana, to abinda zai ci al'ummar zai zo ya ci wannan gidan. Amma idan jihar ta zauna lafiya, to ba gidana ba, gidan kowa ya zauna lafiya. Idan ƙasar ta zauna lafiya, to ba jiha ta ba, jihar kowa ta zauna lafiya. Malam, idan anguwanku ya zauna lafiya, gidan kowa ya zauna lafiya. Amma in ka ce gidanka da ka kare, to idan masifa ta tashi a anguwan, gidanka ba zai karu. Mun ga waɗanda suka samu jarrabawa na fitintinu a jihohinsu. Wani garin kafin faɗan ya shigo anguwan, mutanen anguwan sun gudu sun bar anguwan. Ashe garinka in bai aminta ba, gidanka ba zai aminta ba. To abin da ake buƙata, yadda za ka yi don tsare naka, ka yi don tsare al'umma. Yadda za ka yi don tsare naka, ka yi don tsare na mutanen anguwa, ka yi don tsare na mutanen gari, ka yi don tsare na mutanen jiha, ka yi don tsare na mutanen ƙasa. Wannan ba laifi ba ne. Ka yi faɗa a bisa ƙabilanci ko ƙasanci, wannan shine maguzanci da ƙauyanci. Kana faɗa da wani ne don ba yarenku ba, kana faɗa da wani ne don ba ɗan ƙasanku ba, kana faɗa ne don hamiya ta jahiliya, wannan ƙauyanci ne. Amma kare muhallinka, kare garinka ko ciyar da garinka gaba, wannan alkhairi.
الحب عمرا.